Su da ƙin yarda da tsokanar da mujallar Charlie Hebdo da Emmanuel Macron da ƙasar Faransa suka ranar Litinin 23 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1442 bayan hijira, daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Shu'umar mai ƙiyayya ga addini ta ƙasar shu'umar mujallar nan mai ƙiyayya ga addini ta ƙasar Faransa, wato Charlie Hebdo, ta sake buga zanen barkwanci bayan buga su da ta yi a shekarar 2006 da kuma 2015. Shugaban ƙasar Faransa kuma sai ya ƙara dame al'amarin ta hanyar furta munanan kalamai akan addinin Musulunci, inda yake cewa Musulunci addini ne wanda yake cikin rikici a ɗaukacin duniya. Bugu da ƙari kuma sai ya taso da maganar yin dokoki na tsanar addini domin ya yi maganin shan bamban da Musulunci ke yi. Wannan wani yunƙuri ne na Macron domin hana musulmin Faransa sakat. Bayan ɗanyen aikin da mujallar Charlie Hebdo ta yi, kuma sai gashi gine-ginen gwamnati suna haska waɗannan zanunnukan barkwanci na tsawon lokaci, wai a cewarsu suna kare 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini a ƙasar Faransa. Lallai wannan aika-aika ta Charlie Hebdo, Emmanuel Macron da Faransa ta fusata musulmi sama da biliyan 1.900 da ke duniya. Ita wannan mujalla ta Charlie Hebdo ta saba buga abubuwan da ke kawo ruɗani a tsakanin mabiyan addinai. A watan Satumba na shekarar 2016 ma sai da wani gari a ƙasar Italiya mai suna Amatrice suka kai su ƙara saboda shaƙiyancin da suka nuna da rashin tausayi wajen buga labaran girgizar ƙasar da ta shafi garin, inda aka rasa mutane sama da 300 kuma kusan kashi 3 cikin 4 na garin ya halaka. Duniya ta yi Allah wadai da su wannan jarida ta Charlie Hebdo a watan Janairu na shekara 2016, lokacin da suka yi zanen barkwancin wani yaro da ruwa ya cinye a Syria mai suna Alan Kurdi. Mujallar ta yi ƙaurin suna wajen nuna ƙiyayya ga addini. Wannan ne ya sa ta buga zanen barkwancin da suka yi ikirarin cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a shekarar 2006, bayan jaridar da ta fara buga zanen, wato Giles Posten, ta buga su ga a 30 ga watan. Charlie Hebdo bata daddara ba, sai da ta sake buga wannan zane a shekarar 2015 da kuma a watan Satumba na shekara ta 2020. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi iƙirarin cewa wannan mujalla ba ta saba kundin tsarin Faransa ba akan 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini. Daga nan kuma sai ya bazama domin sake farfaɗo dokar 1905 wadda ta raba gwamnati da addini. Lokacin da yake sanarwar sabunta wannan doka ne ya ce, Musulunci addini ne wanda yake cikin rikici a ɗaukacin duniya. Ya sake jaddada manufarsa ta kawo ƙarshen rayuwar bamban da musulmi suke gudanarwa a Faransa. Waɗannan ɗabi'u na Macron wani ƙulli ne na mai da musulmin Faransa saniyar ware da kuma hana masu damar gudanar da addinin su. Gwamnatin Faransa sun ta haska wannan zane a majigi tsawon lokaci, duk dai da ikirarin 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini. Ga alama dai Macron na so ya yi amfani da gallazawa musulmi domin samun wata dama ta siyasa don zaɓe mai zuwa na shekarar 2022. Ɗaukacin musulmin duniya sun mai da martani akan wannan al'amari. Bayan bijirewar diflomasiya da siyasa, musulmin kuma sun yi kira da a ƙauracewa duk wasu kaya da suka fito daga Faransa. Manyan kantuna a Qatar da Kuwait da Jordan da Syria da Libya da Saudi Arabia Da wasu sauran ƙasashe na musulmi tuni suka ɗabbaka wannan ƙudiri. Manyan kamfanoni a wannan ƙasashe sun ƙudiri ƙaurace ma kayan Faransa da kuma samo makwafinsu. An yi zanga-zangar lumana a Turkiyya da Qatar da Jordan da Libya da Falasɗinu, wato a Gaza, da wani ɓangare na Siriya da Morocco da Lebanon, har ma da Bangladesh da Pakistan, inda aka yi kira da a ƙaurace ma kayayyakin da suka fito daga Faransa. Ƙasar ta Faransa har ta mai da martani akan wannan kira, inda ta ce babu dalilin yin kiran, kuma wani batu ne da tsiraru masu tsatsauran ra'ayin addini suke yi. Shugabannin musulmi irin su Imran Khan, wato Firaministan Pakistan, ya yi tir da Macron kuma ya rubuta wasiƙa yana neman su hana Islamophobia, wato ƙin jinin musulunci marar da ko kuma caccakar Holocaust, hallaka Yahudawa. Martani a hukumance ya biyo bayan wannan daga Shah Mahmud Qureshi, wanda ya ce wannan aika-aika ta Macron za ta kawo damuwa a cikin al'umma wanda zai haifar da abubuwan da ba a so. Ministan ƙasashen waje na Iran shi ma ya yi Allah wadai da Macron. Haka shugaban ƙasar Turkiyya shi cewa ya yi, ya kamata a duba lafiyar ƙwaƙwalwar Macron saboda yadda yake magana da tsiwa akan musulunci. Mu al'ummar musulmin jihar Katsina ta Najeriya muna gabatar da matsayarmu akan wannan al'amari kamar haka. Na ɗaya, muna gargaɗin mujallar Charlie Hebdo da duk wata kafar watsa labarai da ɗaiɗaikun jama'a da su guji aikata munanan kalamai da dukkan abin da ka iya tsokano fushin musulmi da sunan 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini. Waɗannan kalamai ba su dace ba, tsokana ce kuma ba za mu yadda ba, domin kuwa laɓewa da guzuma ne a harbi karsana, sun kuma saɓa ma zaman tare da mabiya addinai daban-daban. Na biyu, Macron ya lura cewa wannan taɓargaza da ya aikata wa musulunci da sunan kare 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini, wanda yake ganin wasu tsiraru ne masu tsatsauran ra'ayin addini suke mayar masa da raddi, ba haka ba ne. Ɗaukacin musulmin duniya sun yi tir da wannan aiki nashi. Muna kira gare shi da babbar murya da ya gyara al'amuran shi, ya riƙa mu'amala irin ta shugabannin ƙasashe ba ta 'yan daba ba. Muna kuma bibiyar duk abubuwan da suke faruwa a Faransa game da musulmin da suke zaune a can, kuma inda gaske yake yana kare haƙƙin 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini, to me yasa da Erdogan ya faɗi albarkacin bakin shi yake ƙoƙarin a ƙaƙaba ma Turkiyya takunkumi? Na uku, muna kira ga ɗaukacin musulmin duniya da su nuna bijirewarsu ta hanyar diflomasiyya da siyasa a kan mujallar Charlie Hebdo da Macron da kuma ƙasar Faransa. Muna kuma kira da babbar murya da su kauce wa siyan kayayyakin da suka fito daga wannan ƙasa ta Faransa, su samo makwafinsu har sai Macron da ƙasar Faransa sun shiga taitayinsu, sun gyara al'amuransu domin samun zaman lafiya da lumana. Na huɗu, muna kira ga ɗaukacin musulmi da kada su ɗauki doka a hannunsu saboda an tunzura su, su ƙyale hukumomi su yi abin da ya dace a lokutan da aka tsokane su ko wasu matsaloli suka taso. Na biyar, muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su kula da kyau su kuma ɗauki matakin gaggawa ga duk wani wanda yake so ya ci mutuncin addinin musulunci ta hanyar fakewa Da damar faɗar albarkacin baki da kuma damar yin addini. Wannan ya saɓa ma tsarin zaman lafiyar al'umma, don haka wajibi ne a bashi kulawar da ta kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.